Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanunsu. Mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashim Shettima zai gabatar da jawabi a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a yau Laraba. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai a Najeriya Muhammad Idris ya yaba wa hukumar NBTE kan bunƙasa wato fasahar ƙwarewar ƙirƙira a ɓangaren kafofin yaɗa labarai. Mutane da dama aka yi garkuwa da su bayan da aka halaka wata mace mai juna biyu a jihar Kwara. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarni domin wato gina ɗakunan kwanan ɗalibai a makarantar koyon aikin lauya da ke Abuja, tarayyar Najeriya. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Laraba 2 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 24 ga watan Satumba shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashim Shettima zai gabatar da jawabi a madadin shugaba Bola Ahmed Tinubu a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya yau Laraba. Shettima ya isa birnin New York a ranar Litinin da aka fara taron, kuma za a kammala ranar 28 ga watan Satumba da muke ciki. Mataimakin shugaban ƙasar ne zai wakilci tawagar Najeriya domin wakiltar shugaban ƙasa a yayin babban taron na 80. Mataimakin na musamman kan sadarwa ga mataimakin shugaban ƙasa Stanley Nkwocha shi ne ya sanar da cewar Shettima zai gabatar da jawabin a madadin shugaba Bola Tinubu yau tsakanin ƙarfe 3 na rana zuwa 9 na dare. Jawabin zai mayar da hankali ne akan manufofin Majalisar Ɗinkin Duniya da suka haɗa da sauyin yanayi, hada-hadar kuɗaɗe da sauransu. A shekarar da ta gabata ne dai shugaba Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci a samar da wuri na dindindin a zauren Majalisar Ɗinkin Duniyar ga Afirka a ɓangaren tsaro, wanda yana daga cikin batun da za a duba yiwuwarsa a yayin taron. Ɗan majalisa daga jihar Filato ya sake jaddada aniyarsa na ƙin goyon bayan baiwa gwamnoni damar kafa 'yan sandan jihohi. Ɗan majalisar mai wakiltar ƙananan hukumomin Pankshin, Kanke da Kanam a jihar ya sake tabbatar da yin adawa da tsarin baiwa gwamnonin damar kafa 'yan sandan su. Yusuf Gadgi, wanda ya bayyana haka a shirin Politics Today na gidan talabijin na Channels, ya ce gwamnoni ba abin yarda ba ne wajen ba su damar sarrafa makami da kuma 'yan sanda. A cewarsa, tsarin alaƙa tsakanin 'yan sanda da jama'a ya fi muhimmanci maimakon baiwa gwamnoni damar kafa 'yan sanda a ƙarƙashin su. Ya ce dazuka sun zama mafakar 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane da suka addabi jihar Filato. Sai dai ya yaba wa shugaba Bola Ahmed Tinubu da mai bashi shawara kan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu kan hoɓɓasar da suke yi domin daƙile matsalar tsaro a Najeriya. Idan za a iya tunawa, a ƙarshen makon jiya Gwadgi ya bayyana haka a Filato yayin da ya ziyarci wasu yankuna da suka fuskanci matsalar tsaro. A cewarsa, yana bayyana aniyarsa ne har a gaban majalisar ba tare da tsoro ba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarni domin gina ɗakunan kwanan ɗalibai a makarantar koyon aikin lauya da ke birnin tarayya Abuja. Shugaban ya kuma bayar da umarnin gina hanyar da za ta haɗa da sakatariyar Bentas da ke yankin Jabi da Jami'ar Nile. Babban mataimaki na musamman ga ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike kan harkokin sadarwa da kafofin yaɗa labarai, Lere Olayinka ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Talata, inda ya ce za a gudanar da ayyukan ne cikin gaggawa. Ya bayyana cewar za a gina ɗakunan kwanan ɗaliban na mata guda ɗaya da na maza guda ɗaya, wanda kowannensu yana iya ɗaukar mutane 300 domin samar da wurin kwana ga makarantar.
Wato Olayinka ya ƙara da cewa hanyar idan aka kammala ta za ta rage cunkoson ababen hawa akan hanyar zuwa babban ofishin hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta zagon ƙasa, wato da zagon ƙasa ta EFCC da ke birnin tarayya Abuja. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, Instagram Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV, kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai a Najeriya, Muhammad Idris, ya yaba wa hukumar ilimin fasahar ƙere-ƙere ta ƙasa NBTE bisa jajircewarta wajen bunƙasa ilimin fasaha da na sana'o'i a Najeriya, musamman wajen kafa cibiyar ƙwarewa ta sashen ƙirƙira da wato a harkokin watsa labarai. A wata sanarwa da Rabi'u Ibrahim, hadimin minista na musamman kan harkokin yaɗa labarai, ya fitar, ministan ya yi wannan yabo ne lokacin da babban sakataren NBTE, Farfesa Idris Bugaje, ya jagoranci mambobin sabuwar cibiyar a ziyarar ban girma zuwa ga ofishin ministan a Abuja ranar Talata. Ya ce yana maraba da wato ya yi maraba da zuwan ma'aikatar yaɗa labarai da wayar da kai. Haka kuma ya yaba wa NBTE bisa ƙoƙarinta wajen bunƙasa ilimin fasaha da na sana'o'i a Najeriya, musamman ta hanyar tsarin ƙwarewar ayyuka na Najeriya. Ya kuma yi farin ciki da ƙaddamar da cibiyar ƙwarewa ta sashen ƙirƙira a harkokin watsa labarai, wadda ta ƙunshi manyan masu ruwa da tsaki daga ɓangaren gwamnati da na kamfanoni masu zaman kansu, domin magance giɓin ƙwarewa a ɗaya daga cikin sassan tattalin arziki da ake buƙatar wato sauyawarsa. Ya bayyana cibiyar a matsayin tsarin da ke da gaskiya da adalci wanda ke ƙarfafa masu aiki a fannin tare da inganta abin da kafofin yaɗa labarai suke fitarwa. Ya ƙara da cewa sashen ƙirƙira a harkar yaɗa labarai cike yake da mutane masu baiwa, amma sau da yawa wato baya da hanyoyi wato sau da yawa baya da hanyoyi da aka tsara sosai domin gane ƙwarewa da samun wato takardar shaidar ƙwarewa da kuma daidaitawa da ƙa'idojin masana'antu. Ministan ya tabbatarwa da NBTE da cibiyar cewar ma'aikatar za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da su wajen tsara hanyoyin da za a bi a haɗa ƙa'idojin ayyuka ga jama'a na zamani, ɗaukar hoto da shirya fina-finai a harkokin yaɗa labarai da watsa shirye-shirye. A nasa ɓangaren, Farfesa Bugaje ya jaddada muhimmancin tsarin gano ƙwarewa da aka samu tun a da, wanda za ta baiwa ƙwararru da aka horas ba bisa tsari ba wato na hukumar ba, kamar ɗaliban koyon sana'a a fannin kafofin yaɗa labarai da watsa shirye-shirye, damar samun takardar shaidar ƙwarewa ta ƙasa. A nata tsokacin, Hajiya Fatima ta ce cibiyar ƙwarewa ta sashen ƙirƙire-ƙirƙire a harkokin watsa labarai tana da fiye da kaso 70% na mahalarta daga ɓangaren masu zaman kansu, kuma tana daidaita ayyuka da na wato ayyukanta Da mafi kyawun ƙa'idojin duniya domin tabbatar da cewar masana'antu ne ke jagorantar cigaban ƙwarewar. Ziyarar dai ta samu halartar babban sakataren ma'aikatar yaɗa labarai da wayar da kai, Mr. Chinasa Obodo, wato Obodo, Darakta na NTA Malam Abdulhamid Dembos, Darakta na wato gidan rediyon tarayya Dr. Muhammad Bulama, Dr. wato da kuma darakta na VON Malam Jibril Baba, da darakta na hukumar tallata kayayyaki ta ƙasa Dr. Olalekan Fadolapo, da kuma manajan darakta na kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN Malam Ali M. Ali. Uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu ta tara sama da naira biliyan 20 domin aikin ɗakin karatu na ƙasa da ke Abuja. A farkon wannan watan ne dai uwar gidan shugaban ƙasar ta yi kira ga masu hannu da shuni da su mayar da kyautarta ta zagayowar ranar haihuwarta zuwa gudunmawa da za a yi domin gyaran, wato domin ganin an kammala aikin ɗakin karatun na ƙasa. A ranar Lahadin da ta gabata ne uwar gidan shugaban ƙasar ta shiga shekara 65 a duniya, inda a wani saƙo na bidiyo da ta wallafa ta bayyana cewar ta sadaukar da ranar ga Allah da kuma wani abu da ta ɓoye a cikin zuciyarta maimakon gudanar da wani gagarumin biki. A cewarta, ma'aikatar ilimi ta tarayya ce ke kula da ɗakin karatu a ƙarƙashinta. Ta ƙara da cewa kammala ginin ɗakin karatun na ƙasa zai zama wata babbar kyauta a gare ta. Da take yi wa manema labarai ƙarin bayani a fadar shugaban ƙasa, Remi ta ce ita mamba ce a kwamitin majalisar dattawa kan harkokin ilimi lokacin tana da a majalisar, inda ta ce ma'aikatar ilimi ba ta iya gina ɗakin karatu na ƙasa ba. Ta ƙara da cewa ba ta jin daɗin yadda har yanzu ba a kammala ɗakin karatun ba da aka fara zamanin tsohuwar gwamnatin Shehu Shagari. Ta ce zuwa yanzu 'yan Najeriya sun bayar da gudunmawar sama da naira biliyan 20, sannan sauran na ci gaba da shiga. Mutane takwas ake zargin an yi garkuwa da su yayin da aka hallaka wata mace mai juna biyu a wani hari da 'yan bindiga suka kai a jihar Kwara. Harin da aka bayyana a matsayin mummunan hari an kai shi ne a jiya Talata. 'Yan bindigan sun kai harin ne a ƙaramar hukumar Patigi a jihar, har ma suka jikkata wasu. Harin da aka kai na zuwa ne kwana guda bayan da jami'an tsaro suka fafata da 'yan bindiga yayin da suka sace wasu shanu da dabbobi masu yawa. Rahotanni sun ce 'yan bindigan huɗu aka halaka a yayin fafatawar. Haka kuma an shafe sa'o'i da dama ana musayar wuta a tsakani. Sai dai a harin da 'yan bindigan suka kai a jiya sun sace aƙalla mutane takwas da jikkata wasu, sannan suka halaka mace mai juna biyu. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Bakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu wuni lafiya.